Da girmama juna, an zama tamkar ɗan uwa. To dukka dai akwai su gasu nan a aurarrakin daban-daban. Insha Allahu idan kun bibiya za mu faffitar muku da naku da kuma shawari da lokacin manzilan fara soyayya ko manzilan ɗaura aure da dai sauransu.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Masha Allah. To masha Allah, akramakallahu, a layi na biyu da muke na wannan shirye-shirye akwai wanda suke aiko da tambayoyinsu, wanda wannan mai tambaya ta farko yana tambaya ne akan ainihin fassarar mafarkin shan rake. Ya wannan fassara ta kasance?
To shi fassarar mafarkin shan rake, duk wanda ya mafarkin yana shan rake ko mafarkin sandan rake ko mafarkin rake ɗin, to zai samu tsawon rai insha Allah. Yana nuni da samun tsawon rai mai albarka da kuma arziki.
Allahu akbar. Na'am. Masha Allah. To akramakallah, ga wani mai tafin hannu ya turo tafin hannunsa, yana so ya ji ƙaddararsa da kuma al'amuran da suke tattare da shi.
To a shi dai mai wannan hannu akwai batu na ɓacin rai da fargaba da damuwa da yake ciki, kuma mutum ne wanda Allah zai ba shi shahara ko kuma ya ba 'ya'yansa shahara. Sannan kuma akwai batu na tsayawan harkoki, harkokinsa sun tsaya masa cif.
Subhanallah.
Eh, amma Allah da bana zai samu kuɗi ta yadda bai taɓa tsammani ba. Akwai hanyoyi da za su taso mana samu ɓangaren harkokin kasuwanci. Nan gaba ma dai Allah zai azurta shi da barin ƙasa. Eh, akwai dai alkhairi da buɗi da zai zo masa. Sannan kuma akwai batu na wato batu na baƙo da zai yi. Baƙon zai kasance ɗan uwansa ko wani aboki. Sai kuma batu na cinikayyan filaye da gidaje da za a dinga yi. Ma'ana dai da zai shiga ma sabgan harkokin fili da gida, insha Allahu, ko in ya samu kuɗi ya dinga saya, in Allah da zai samu ɗaukaka da buɗi da yardan Allah. Sannan kuma ana masa sihirce-sihirce da jifa sakamakon kallon kuɗi kawai ake masa. Eh, Allah kuma zai bashi alkhairai da kuɗaɗe ɗin, sai dai basussuka sun yawa, amma zai samu tsawon rai mai albarka da kuma dukiya da arziki. Burinsa na alkhairai da ko kuma cimma wani buri akan harkokin yau da kullum na kuɗi, Allah zai cika masa. Sai dai yanzu bai cika lafiya ba, yana da kyau ya je asibiti. Mutum ne kuma wanda lalle ana ganin girmansa a cikin ƴan uwa da abokan arziki.
Na'am. To Allah ya sa ya ji wannan bidiyo nasu. A akramakallahu, mai tambaya ta kusan ƙarshe shine wanda yake tambaya akan auren Khadija da Yusuf. Ya wannan aure zai kasance?
To, auren Khadija da Yusuf auren gidan biyu ne. Daman biyun muna da sa'idinsa, muna da nahisinsa, muna da mutajizinsa. To shi wannan babban auren gidan biyu ne wanda yake idan Malam Yusuf yana juya kuɗi, zai tara kuɗin da ya wuce hankali. Irin auren biyun da muke kiransa da injin buga kuɗi.
Na'am.
Insha Allah. Idan burji ya haɗu za a zauna lafiya a samu fahimtar juna. In kuma ɗalubanci ma haka, idan kuma ba a samu haɗuwan wannan ba, ba lalai a zauna lafiya ba, amma fa za a samu.
Na'am.
Eh, shine bambancin dama.
Allah ya sa mu dace.
Akwai kuma shahara insha Allah.
Alhamdulillah. To masu kallon mu duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Za ku yi amfani da lambobin da kuke gani na gaban akwatin talabijin ɗinku don yi wa malam magana a wasu, ko ku kira shi kai tsaye don jin al'amuran da ya shige muku duhu sakamakon tambayoyin da za ku yi ko kuma neman wata alfarma wajen Ubangiji da Allah subhanahu wataala ya sanya su sun san hanyoyin da suke bi don kusantar Allah a samu nasara, da kuma bincike akan rayuwa da kuma abin da za ka yi na yau da kullum, musamman a ce aure za ka yi ko kuma za ka fara yin wani abu mai mahimmanci a rayuwarka, za ka iya wa malam magana dangane da ka tabbatar da a lokacin da za ka fara. Ba zan ta cika ku da surutu ba. Abubakar Hussein Aramma nake cewa mu haɗu da ku a wani bidiyon na gaba. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.